Cewa Allah ya ji kan malam, Allah ya kara mana lafiya da arziki. Malam, na yi mafarkin an bani giya na sha, kuma na yi maye da na sha. Shin menene hukunci na? Saboda na kasa mantawa kuma gabana yana faɗuwa idan na tuna. Sannan malam, menene hukuncin masu shafa mai wanda yake fito da gemu? Allah ya ƙara rufa asiri, amin. To abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam, da farko magana kayi warki ka sha giya, babu komai a kanka. Eh, ka sha ka more, ba komai. Eh, mafarki ne. Eh, babu komai, mafarki ne. An fahimta ko? Yawa, mafarki ne. Magana kuma gaban ka yana faɗuwa, gaban ka daina faɗuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida. Ka'idar da ya ba mu shine mutum in yi mafarki, idan mafarkin nan yana ganin baya son sa ko yana ba shi tsoro ko yana da abin nan, to abin da zai yi shine ya yi ta'awizi, ya tofa a hagunsa ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi, ya tofa a hagunsa, ya yi ta'awizi. Idan yana yin bacci, ya canja inda yake baccin, inda hali zai iya kuma ita shi ya yi kula sallah raka'a biyu, kuma kada ya faɗa wa kowa, babu abin da zai same shi. Sannan shi mafarki kuma wannan mafarkin mu a abin da muka fahimta ko alheri ne gare ka, Allah ya yarda. Eh, za ka sha giya aljanna insha Allah.
Amin.
Eh, in za masara maka in Allah ya yarda. Mafarki ne na alheri, an gane ko? Ka san mafarkin yayi daidai da ba kwanan nan muke magana giya aljanna ba? To shi da kai mafarki ka sha giya ta aljanna ka sha insha Allah. An gane ko? Yawwa. Sannan shi mafarki yana da wata ka'ida guda ɗaya. Shi mafarki wajen fassara mafarki ko yana da alaƙa da wanda ya yi shi, kuma da munasabar da yake kansa. Mutane guda biyu suna yin mafarki iri ɗaya, amma fassarar wannan zama na daban, na wannan zama na daban. An ce Ibn Sirin, wannan shine a cikin al'umma ba tabi'i kenan, wanda Allah ya masa baiwa iya fassara mafarki. An ce wata rana an tambaye shi, wani yayin mafarki ko yana yin kiran sallah, sai ce za ka je aikin hajji.
Insha Allah.
Sai kuma wata ran kuma wani ce shi ma yi mafarki ne yana kiran sallah, ya ce to za ka yi sata a kama ka. To me ya bambancin wannan da wannan? Sai ce kuma kowanne Qur'ani ne, a Qur'ani ya fahimta. Yace wannan mutumin kirki ne. Eh, Allah ke cewa wa ista'azana wa azzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijal. Wa azzin, ka shelatar fil nasi. To kai wannan kiran sallan ta'azin da ka gani, to kiran aikin hajji za ka yi. Saboda yanayin sa ne ya ga aikin hajji zai yi. Shi wanda ya zo da ya gan shi gashi ga yanda yake, sai ce ai sata za ka yi. Fa azzana mu'azzin ayyatuha al-iru innakum lasariqun.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya.
To mu shi da mu galibi fasara mafarki da muke maka kwanan da muke magana akan giya aljanna, kuma kai mafarki an baka giya, ai ta aljanna aka baka.
Insha Allah. Insha Allah.
Sannan me hukuncin kuma masu shafa mai gemu ya fito? In an shafa sai gemu ya fito? To wani ba eh a shi wani wai ba tana shi wani abu an shafa sai gemu ya fito, ma'ana sai saurin fitowa. A sai dole mu san wannan ba. Eh, ban taɓa cin karo da maganar malamai akan ma wannan mas'ala ba. Ni ban ma san ana yin haka ba, saboda Allahu a'lam. Eh, ban san wannan hukuncin ba.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alheri.
Da giya ake yin wai wanda ake man na giya, sai in an shafa sai ya fito.
Ma'ana da giya, to in giya ake shafawa gemu ya fito, to haramun ne a shafa saboda ita giya ne. An gane ko? Haramun ne a shafa saboda giya ne. Amma magana a shafa wani abu gemu ya fito ko gashi ya fito, to ni ban san wannan hukuncin ba, ban taɓa cin karo da